Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fira da muke yi a ta baki da kuma masu kallon dambe da masu ra'ayin dambe da ma tsofaffin 'yan dambe da ma 'yan dambe masu lokaci. Kamar kullum, yau muna tare da Sanata Tawa uwar Gurmaɗa. Kuma Sanata Tawa, kwana biyu kin samu matsala domin 'yan damben ki kwana biyu an ce shi Dogo Mai Takwasaran kansa ya rotse. To ga mu da Sanata Tawa, masu kallo. Na san za ku ji daga bakinta me yake faruwa ne a kwana biyun nan.
To, assalamu alaikum al'umma masu ji na ƙasashe daban-daban. Ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. To Ali, ban kashe ma anzari ba, kai ma ka ce an ce. Ka san ko duk abin da za a ce maka an ce, to ba gaskiya kenan a ciki. Gani da ido ya fi a baka labari. To ni Dogo Mai Takwasara ko ina ya je bana jin sa. Sarki ne. In ka ji kuma mai lokaci, Allah ya riga ya hara mai lokaci. Tunda har yau har gobe ko yaro ne kama Mai Takwasara yau, sai dai ya nemi suna. Ba dai yi gwaninta da Mai Takwasara zai ba.
Da Dogo Mai Takwasara baya dambe turmi ɗaya kai turmi biyu ba a faɗi ba. Amma idan Dogo Mai Takwasara ma in ya kama dambe, ko da ƙaramin yaro ne, sai ya jira yaron ya taso kafin shi ya tashi. Me yake faruwa?
Eh to ka san abu tunda kai ba kai ake duka ba. Su da ake duka yau da gobe su suka san me suke ciki. Kuma ka san dama an ce mai laya kiyaye mai zamani. Shi ma lokacin da ya nashi sharafin, shi ma ya yi hawa kawara. Kuma yanzu duk yaron dama da zai tsaya ya ce zai dambe da Mai Takwasara, ai ba zai jira Mai Takwasara ya tashi ba. Tunda ya san in ya tashi babansa ne. A tashin nan ya san zai iya samun matsala da yaro. Tunda dambe ba yaro ba babba ne. Dambe ɗan akuya ne dama, ko ta yaya zo zai iya samun matsala.
Misali, wannan harka ta dambe kina Gurmaɗa, kuma kin daɗe a Gurmaɗan nan, kike a ciki, kike goyon bayan 'yan Gurmaɗa. Misali, a wannan harka ta dambe aƙalla kin kai shekara nawa?
Gaskiya Aliyu, in baka manta ba, na hira da kai a Mararraba, kuma na riga na gaya ma ni usulin yadda ma na fara kallon dambe na. Tun ina ƙarama ni nake kallon dambe. Tunda a lokacin mahaifiyata ita take sana'a cikin Kes Gadi. Muna sai da abubuwan mu, to tun wannan lokacin gaskiya nake kallon dambe. Yasa yanzu zai wuya ka kira min sunan wani tsohon ɗan dambe in ce maka ban san shi ba. Na san su, sun sani. To ka ji dalilina.
Misali, a kwana-kwanan nan akwai yaro da ya taso ana ce masa ɗan Yalon Tula. Ya miki ɓarna, ya buge miki gwaninki Bahagon Mai Bulala. Ya kika ji a wannan rana?
Eh to abin da zaka duba a wannan damben, baran kuma dawo baya dai tunda baka gamsu da abin da na ce ba. Mai laya ne kiyaye mai zamani. Idan Allah ya ara mutum lokaci, in dai kai ba jaki ba ne ba fa, amma ba mai ja da ikon Allah. Kuma lokaci ba ƙarya ba ne. In mutum na kan lokacinsa, kawai ka lallaɓa ka nema abin da ka nema, kai ma kai da shi, sai a zauna lafiya. In ka kalli damben shekaran jiya da Bahagon Mai Bulala da wannan yaron, Bahago shi ya kashe kansa.
Ta ina?
Amma ba wai ƙarfin yaron ba ne ya kashe Bahago ba.
Ba duka suka yi ba?
Ba wai ƙarfin yaron shi ya buge man gwani ba.
Me yasa kika ce shi ya kashe
To ni yadda na karanci wasan, ai da aka fara dama zan fita jan alwala, amma na ga damben da Bahagon Mai Bulala wa yaron. Ai in ya irin wannan damben ba a saurin tasowa. Tunda dama mai ciki ne, baka san me za a haifan ma ba.
Ai idan kika kalli damben, Bahagon shi ɗan Yalo ya kora shi sau biyu har wajen fili.
Eh.
Me yasa kika ce shi ya kashe har wajen fili ya kora shi har sau biyu?
Eh to kai, ban kalli ha ban ga haka ba. Ko to ban kula da wannan gurin ba.
Ya kora shi.
Ban kula da shi ba.
Misali, idan kika duba ai ba wai wayo ne ya buge Bahagon Mai Bulala ba. Za mu iya cewa garam garam suka yi har ta kai shi gwaninki ya
Eh, amma kuma abin da nake so ka sani, ai kuma ko a menene, ni dan an buge min gwani ba ina jin haushi, amma ba zan ji haushi yadda kake tunani ba. Dan ka buge min gwani, na san ni ma zan iya buge gwaninka. Gwani na kan ka buge min shi sau ɗaya, na buge ma sau 10.
kawai. Misali, idan kika duba wannan dambe da suka yi a ranar, kusan za mu iya cewa sun yi na farko kamar yau, kashe gari suka ƙara dawowa. Daman alamu yana nuna cewa shi Bahagon Mai Bulala yana jin tsoron yaron a bisa dukkan alamu.
To gaskiya ni duk wanda ya san Gwaramaɗa, wallahi ba tsoro tare da mu. Ko ni nan da nake supporting ɗin su, mace ce ni, amma na san nothing can man can do woman can never do. Ni na san da wannan.
Zai wuya ka gani ni duk girman kai duniyar damba ƙarya ne, ba wanda zai ce yau shi ya yi wa Gurmaɗa kawara. Kawai dan Allah ya ara ma lokaci, ka lallaɓa ka nema abin da ka nema kan mu zo mai maganin ka.
Ina da gwani da.
Har gobe ma ina da su.
Wanda wanda ake ce masa Garkuwan Cindo. Amma yanzu mutane suna kallon sa a matsayin ya zama rakwasha.
Sarki mai tuta biyu kenan.
Gashi Autan Mamman ya masa kisa har uku babu ko ɗaya.
Sarki mai tuta biyu kenan. Shi ma sanda ya sharafinsa. Duk wanda ya kalli wasan Garkuwar Cindo, ma ka san Allah ya ara mai lokaci.
To wai yanzu ma
Yanzu kuma dan 'yan tashe sun zo su ma suna cin galabar sai ba wani abu ba ne.
to wai yanzu kenan a Gurmaɗa za mu ci ba ku da gwani kenan.
Game ɗin kenan. Ni ko nake da gwani, ko ɗan auta yau ya tashi a Gurmaɗa gwani na ne.
To waye gwani? To waye gwani kenan?
Sabida na ainihin kowa ma a Gurmaɗa gwani na ne.
A dole akwai gwaninki. Waye gwaninki?
Wallahi kowa a Gurmaɗa gwani na ne. Kowaye in dai a Gurmaɗa kake gwani na kake. Sabida ni bana jin su. Ko filin dambe za je ko Gurmaɗa kwalli ɗaya gare ni a gidan wasa.
Ai ba zai yiwu ba zai yiwu a ce duk Gurmaɗa gwani ba
Excuse me. Ko yaro ɗan ƙarami ne in dai Gurmaɗa ne a gidan wasa, zuciya na a sanyaye yake. Dan na san zai rawar gani kuma zai bani abin da nake nema in dai ba kaddaran wasa ba ne ya zo mai ba. Ka gan ko ni nake da gwanin da bana kunya.
Misali, ya kike ji a lokacin da aka ce an sumar da Gurmaɗa?
Ah, to ya kuwa zan ji? Na san dai kan ka tsumar min da shi ya tsumar da mai gidanka ko ya tsumar da wani naka. In ka zo ma ka tsumar da shi kawai kai ma Allah ne ara ma lokaci. Tunda ni ma ai ba iyawa ta ba ne yasa na tsumar da naka ba. Dan ka zo ka rama sai in ce Allah bai min daidai ba. Ka ga wannan kuskure ne. Dan ka kashe min gwani, na san fa da yaddan Allah kan ka kashe shi ya kashe naka, ko kuma in ka kashe shi din sai dan baka ban fansa ba. In kuwa za ka ban fansa to in Allah yadda zan rama.
Yanzu idan kika cire yanzu idan kika cire in kika cire Mai Takwasara wanda baya tashi a dambe yanzu.
A kai na.
Idan kika cire shi, waye za a ce shine gwani a Gurmaɗa yanzu?
Ai Mai Takwasara shi ko yake tashe.
Tunda Garkuwan Cindo ya wuce.
Tunda har yau har gobe Mai Takwasara bai yadda makamansa ba. Kuma ni nake da kurin da zan zauna in yi akan Mai Takwasara. Yaro baya kawo mai wargi. Yaro baya kawo mai wargi. In ka gan kuma yaro ya gan shi zai iya ya kama. Shi da yanda nake Mai Takwasara yake burge ni abu ɗaya ne. In kana ba shi darajarsa zai baka darajarka. Kuma ƙaryar yaro in dai ka kama shi ƙarya kake ka ce Mai Takwasara ba zai ba. In dai har kai ka kama shi to da yardan Allah za ku yi damben. Sai yadda ta kaya. Dan shi ya san kaddara, ni ma na san kaddara. Mai Takwasara ka duba duk filin damben da zaka je ka gan shi ba guru ba laya. Ya yadda idan an buge shi daga Allah ne. In ya buge daga Allah ne, shi bai isa ya ce shi lalle lalle kullum shi zai ta abu ɗaya ba. Lokaci ne kuma har yau Mai Takwasara Allah ya bashi wannan baiwa. Ka gan kuwa ba yadda za a yi ma a ce wai ya ƙare, a Mai Takwasara bai ƙare ba wallahi. Gyara kalamanka.
Yanzu misali yanzu Mai Takwasara za mu iya cewa tun da ya zo jihar Kano da kuma inda yake buga dambe a sauran wurare irin su Maraba, irin su Daidai da sauransu. A wata 3 ko 4 kisa nawa kika ji an ce Mai Takwasara yayi?
Eh to ai abin da zaka duba yanzu tsaya, shi kuwa yake gwani.
Kin ga ai ba za a ce gwani ba kenan. To kisa nawa yayi zuwa yanzu?
Shi kuwa yake gwani. Tunda duk garin da Mai Takwasara ya je yanzu, Allah ya ji kan Ebola ba dan ya mutu ba. Allah ya ji kan irin su wa zan ce maka ma a lokacin tashansa ɗin. Duk ba abokin dambe. Duk wanda zaka ga Mai Takwasara sun yi dambe da shi kawai ya nemi na abinci ne. Sabida dukkansu yanzu wayanda yake dambe da su duk ba sararsa. Amma tunda ƙarfi ya kawo musu suna iya kama shi su yi dambe. Ka gane?
Eh.
Tunda shi ƙarfi ya kawo musu suna iya kama shi su yi dambe. Yasa yake ba su wannan daman ya ce to su zo a yi. Amma har gobe ba yaron da ya isa ya ce shi ƙarfinsa ya zo ɗaya da Mai Takwasara.
Yanzu kenan na fahimta ki kun ajiye Garkuwan Cindo a matsayin gwani yanzu.
Ha, gwani ne. Gwani ne tunda shi ma lokacin da ya sharafinsa gwani ne.
To shi yanzu ma baya cin baya damben gaba ɗaya.
A yana yi.
In ya buge shi
Eh to wannan ba komai, shi ma dubu nawa ya buge. Dan an buge shi ai ba wani abu ba ne. Ai a ce baka taɓa yi ɗin ba ne, a ce kuma ta ƙare ma an zo ana cinye ka shine abin haushi. Amma rakwad da Garkuwar Cindo ya bawa arewatawa ai ba ku isa ku mayar ba ko kudu.
idan kika duba idan kika duba idan kika duba za ki ga da shekara 1 zuwa 2 da ta wuce duk motar da aka sa a jihar Kano Gurmaɗa suke ɗauka.
Ba isa a ɗau wannan fansan a kansa ba. Eh. A sosai ma kuwa.
Sai wannan karin mutane suna kallon kun yi tsubbace tsubbace, kun yi duk abin da za ku yi, amma motar nan bata je ga Gurmaɗa ba. Kuma da kin cika mun bakin cewa lallai motar nan tana Birnin Kebbi.
In kaka kawo wannan. Eh. Wallahi da yardan Allah na yarda da wannan lokacin.
Amma kuma rabo sai me shi. In kuwa ka ce za ka ja da rabon wani, to ka ja da ajalinka kenan. Rabo sai me shi. Kuma tun da ake damba a garin jihar Kano gidan ɗan Liti, ba taɓa damben ƙazamar damba irin damben da aka yi na Ramadan daga Mano ba. Abin da nake so ka fahimta kenan, saboda haka rabo sai me shi. In kuwa ka takura, to za ka mutu baka samu rabon ba. Ka gan kuwa gwanda da Allah ya baiwa mai rabon. Kuma mu mun yadda ba mai yi sai Allah, ba mai ba mu sai Allah. Saboda haka duk magana wai ko na cika baki, ai dama ko me zan ce ma, zan ce ma da yardan Allah. Ai ba gatse nake yi ba. Kuma yardan Allah ya sa kuma na san ne tawakkali, in ya ba mu daidai ne. Dama na faɗa baya na ce idan rabo alheri ne, Allah ya kaɗo shi gurinmu. Idan ba alkhairi ba ne tare da mu ba, Allah ya baiwa mai buƙata. Ka san na yi maka wannan irar da muka yi da kai baya. Saboda haka mota ɗaiɗaiɗai ina ga na kai mota Birnin Kebbi ai ya fi huɗu kuma ya fi biyar.
Yanzu misali akwai mota wanda shi Murtala Sule Garo zai ƙara sawa.
Eh, eh.
Kina ganin kina da ƙwarin gwiwa da cewa dai ana ganin baki da gwanaye yanzu, kina da ƙwarin gwiwa da za ki kai wannan mota birnin
Wallahi ni nake da gwanaye Gurmaɗa, ban taɓa samun wanda zan ce ba gwani ba. Ban taɓa samu ba. Kai Aliyu, bara ma in maka ma filla filla. Wannan ɗan baya baya ma. Wannan ɗan baya baya ma Bahagon Alkawoji. Ka gani da yadda ya gidan nan. Ai ni ban taɓa tunanin ba ma duk wayanda ya ci a kudu ko arewa, ban taɓa tunanin Allah zai ba yaron nan sa'a ba. To waye rage mana yanzu a wannan gurin? Waye rage? Ka gani fa Bahagon Alkawoji ai ya zo ya zama tauraro, ko ina neman sa ake. Ya ci Bahagon 'yan sanda, ya ci maka Raban Ebola. Gashi nan da wayanda ma ba a ce komai.
Da an ji kishin kishin wai Sanata Tawa za ki bar Gurmaɗa.
Kai!
Domin wasu dalilai. Wannan magana ta yi yawo cewa Sanata Tawa za ta bar Gurmaɗa.
To.
Da gaske ne?
Eh. Wallahi ba wannan magana. Har yau har gobe ina faɗa. Aliyu, ni ban da iyayen gidan da suka wuce kudu da arewa. Su ne iyayen gidana, amma sun sani idan aka shiga filin dambe ba ruwana da su. In ka ga na je na yi wa uban gidana biyayya, to sai an gama dambe fa. In da aka shiga filin dambe, Allah Allah nake in buge in wuce. Sabida haka maganan ni Bahare ko Bakude zai siyan, har ga Allah ina faɗa ba su da arzikin da za su siye ni.
Yanzu ana ganin cewa yanzu ana ganin cewa Sanata Tawa ana ganin cewa a shekara ɗaya zuwa watanni kamar 6 har yanzu ba wani kisa na ku zo mu gani da Gurmaɗa suka yi.
Bahare bai isa ya siye ni ba, Bakude bai isa ya siye ni ba. Eh. Kai bari, mun yi.
Wanne ne? To gaya mana wanne ne?
Wallahi mun yi.
Wanne ne?
Wallahi mun yi.
To wanne ne?
To yanzu Alkanin Bello sai da na sa shi ya saɓi jaka bai shirya ba a garin Kano.
Ai ga alƙalin Bello ya.
Rabe sai da na sa shi ya gudu a garin Kano bai shirya ba. Bago 'yan sanda sai da na sa ya gudu a garin Kano lokacin tafiyarsa bai ba. Kuma sai ka fito ka gaya min wannan magana?
Kisa na ce, na ce ba wani kisa da kuka yi.
Ai kisa to ba kisa muka yi musu ba, kashe su muka yi, ba kisa ba ne? Duk makaho dai ya san irin kisan da na yi, ni na yi kisa uwa ɓarin mota ne. Ka dubi dalin Kanin Bello mana. Ai ko ta nan ma ka san ni Gurmaɗa Allah ya riga ya ban lokaci, kawai a daina ja da ikon Allah. Ai shi ne.
Misali yanzu daga wannan lokaci zuwa lokacin da muke wannan firar ke zuwa yanzu, yaushe ne kike tunanin wani Gurmaɗa kamar yadda kika kawo Bahagon Alkawo da ya zo jihar Kano ya yi abin da yake cewa ya yi, wannan Gurmaɗa ke tunanin zai zo jihar Kano kuma ya share miki irin haushin da yake damun ki?
Eh. Na rantse da girman Allah Ali, ka bani lokaci. In Allah yadda yaro ɗaya rage min yanzu zan kawo shi jihar Kano. Shi ma kuma ba zan kawo shi jihar Kano ba sai na tabbatar wani gwanin arewa ko wani gwanin kudu. In dai ya zo jihar Kano da yardan Allah, ni na maka wannan alkawarin. Yau a ce min wanda ya gagari kudu ko wanda ya gagari Gurmaɗa ko wanda ya gagari arewa, a ce min yau gashi a jihar Kano, da yardan Allah zan kawo maka wanda ya zame musu annoba baya fita. Amma sanadiyan wannan tambayar da kai min, da kafata da yardan Allah zan shiga Birnin Kebbi, kafa na kafarsa zan kawo shi jihar Kano. Ni na yi ma wannan alkawarin.
An ce Gurmaɗa tana so ta rabu biyu.
Ha.
Akwai ɓangaren ki, akwai wani ɓangaren.
Ai ba wani ɓangare, mu Gurmaɗa tsintsiya muke maɗaurin mu ɗaya. Mu tsintsiya muke maɗaurin mu ɗaya. Ba mu da kishiya kuma ba ma so a yi mana kishiya. Mu Gurmaɗa sak muke, sak muke. Irin su iyayen gidana Farko in ce maka babana kawo Professor Kawoji, sannan kuma in ce maka Alhaji Ali Usheshi, sannan kuma in ce maka Alhaji Yaya Kash Ankari, sannan kuma in gaya maka Alhaji Sani Birnin Kebbi, ga gadin ɗakin gari shi ma. Ka gan duk wayannan mutanen, ta ya za a ce mana kanmu a rabe yake? Tsintsiya muke, kuma ni 'yar gaban goshi ce a gaban duk wayanda na lissafo maka ɗin nan, kuma jihar Kano ta Sanata Tawa ce. Jihar Kano ta Sanata Tawa ce, kuma yau ba wanda zan ɗauko wayata in kira a cikin sun ce ga damuwata ba su yi min magani ba.
Yanzu misali Sanata Tawa, kusan za mu take kaɗai ce mace Gurmaɗa da suna a jihar Kano.
Eh. Gaskiya ne.
Kina da bayan babu ke, kina da tunanin wacce kina da wacce kike tunanin za ta gaje ki?
Eh, ka san akwai ra'ayi, kuma an ce ra'ayi riga. Ni dai na ƙara gaya maka, yasa nake da confidence kullum. Bahare bai da arzikin da zai siyi Sanata Tawa. Sannan kuma Bakude bai da arzikin da zai siye ni, saboda ra'ayina ne, ganin dama ta ne. Inda kuɗi ne yake siye ni, inda kuɗi zai siye ni, kamar yanzu shugaban samari na Zamfara. Ubangidana ne yadda baka tunani, kuma ko me nake buƙata yi min yake yi. Da kuɗi zai siye ni, da tuni wannan mutumin ya siya. Sannan kuma na zo kudu, na gaya maka kudu, ina da wani tsohon ubangida, har gobe kuma yana kuɗin. Da kuɗi zai siye ni, shi ma da tuni ya gama siyata.
Wane ne shi?
Shi ma da tuni ya gama siya, ba zan ambato ma shi ba shi. Ba zan ambato maka shi ba, saboda haka ni yasa nake fankama ta son raina. Guramaɗa yau ko yau na aure na bar jihar Kano, da yardan Allah ina da madadi. Ina da wanda za ta mai da gurbi na. Ni kaɗai ce Guramaɗa, amma da yardan Allah ko aure na yau, ko aure na yau, in dai ba mutuwa ba ne ya raba ni da Guramaɗa ba, to ina da wakiliya wanda za ta gaje ni. Saboda haka ni ban da problem da kowa, ban da damuwa da kowa. Ni dai 'yan wasa na na san in ba su ba dambe.
Abu na ƙarshe gurin Sanata Tawa, menene fatanki ga Gurmaɗa?
Eh.
Misali, bari an zo kafin ci abu na ƙarshe, akwai babba ɗan kyari, Bakude ne, kin san shi.
To. Haka ne. To bara in kai ka, ai shi ne dama na ce ma ba na son ambato ma sunansa, tunda ka kamo shi shikenan. Kaga tun ban da wayo ya sani, kuma tun ban san ma wace ce ni ba, Babba Ɗan Kyari ya sani. Ubangidana ne yadda baka tunani. Ƙarya ne yau in ɗauko mai waya in ce damuwa ta kaza ne, wallahi ba za a yi sakan biyu ba ya bani abin da nake so. To da kuɗi zai siye ni, da tuni ba Babba Ɗan Kyari shi ma da tuni ya gama ya siyo ni, amma ya san ra'ayi riga ne, ubangidana ne shi, amma an shiga filin dambe ba ruwana da shi. Allah Allah kawai nake in buge shi in wuce.
Abu na ƙarshe, Sanata Tawa, me fatan ki ga wannan harka ta wasa?
Eh. To ni dai wannan harkar ta dambe, har ga Allah ina roƙon Allah, harkar dambe an samu ci gaba fiye da yadda baka tunani. Aliyu ɗan jarida, tunda lokacin ni da na fara kallon dambe ba san ma ya za a ɗauka ba, duniya masu gan shi. Kuma lokacin ma ba san ma wai mace yau za ta fito ta ce ita supporters ce, ta faɗi ra'ayinta kuma a gamsu da ita. Ka gan ko ta nan ma shi ma wani abin alfahari ne. Ni dai fata na ɗaya ne, kaf Guramaɗan da yake Najeriya, kaf na yi ma jama'u, bai da wani gata a Kano da ya wuce Ɗan Liti. Kaf girman Guramaɗa duk ƙanƙantarsa bai da gatan da ya wuce Ɗan Liti. Ni sanata ne nema wannan alwashin. Kuma dalili na, in ka duba jihar Kano ba mu da supporters sosai. Allah gatanmu, gatanmu kuma Ɗan Liti. Yasa ko me za a yi wani lokacin ni ma ina duba wannan gatan da Ɗan Liti yake mana. Sabida in ba Ɗan Liti ɗin ba, gaskiya Kanawa ba son Guramaɗa suke yadda kake tunani ba. Ni ma kullum ko magana zan an buge ni, ni na san iya wulaƙancin da nake sha gurin 'yan kallo, amma an ce ra'ayi riga ne. Guramaɗa ne musu fatan alkhairi duk inda suke a jihar Najeriya. Ne wa Guramaɗa fatan alkhairi, kuma ni ina ƙara ba su ƙarfin gwiwa, idan ba Guramaɗa a gidan dambe to ba gida.
Saboda Guramaɗa su ne dambe. Idan ba Guramaɗa, ta ya Jamus zai samu abin da zai ci? Ta ya Kudu zai samu abin da zai ci? Saboda haka duk wani Guramaɗa ina ƙara musu ƙarfi. Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a. Ni mutum ɗaya rage mun, ba zan daina faɗa ba, Autan Mamman. Daga Autan Mamman sai Ramadan. Wayannan mutane biyun nan, ni fa ko aure na yi yau, ko aure na yi yau fa, sai na mai da fansata. Sai na mai da fansata.
Sun tsaya miki a makogwaro kenan.
Ina kan bakana, ko ba su tsaya min ba, na gaya maka ni ba su tsaya min ba, amma duk wani kashe-kashen da suke min sai na mai da fansata.
Sun tsaya miki a makogwaro. A to amma bai tsaya miki, me yasa kika ambaci sunansu?
Ko ba ni yanzu, in dai ba mutuwa ne ba, ko aure na yi, sai na san yadda na yi fa na ɗauko dodon su. Ni na san dodon Autan Mamman, na san dodon Ramadan. Lokaci ne dai suna yi, ba zan ja da lokaci ba, amma lokacin da ni ma zan zo, Allah ya ara min lokaci, ina da lokacin da zan rama duk wayannan abubuwan. Kwantar da hankalinsu, Allah ya ƙara dafa musu su ma duk wasan da za su yi, ba na ja da su.
To masu kallon mu, za mu iya cewa kusan wannan fira tamu da Sanata Tawa Gurmaɗa a jihar Kano ta zo ƙarshe a wannan lokaci. Idan wani lokaci ya ƙara ba mu dama, za mu ƙara kawo muku firar da Sanata Tawa domin jin ya wasan dambe yake, sannan kuma ko kuma ya ma Gurmaɗan suke yanzu.
Ka ga ma tsaya, ka yi mantuwa ba ka yi min tambaya ba ai, ni in mata ne.
Gurmaɗan sun ƙare ko ba su ƙare?
Maganan damben sarauta, ka gani yanzu a kaf ma damben su waye rage a damben sarauta?
Akwai Jamus da yawa.
Yasa nake ga wa da waye rage?
Akwai Jamus da yawa.
Wa da waye rage a Jamus ɗin?
A barin ga amma akwai Jamus da yawa ai
Shi na gaya ma wa da waye rage, ba ni amsa.
To ki a Gurmaɗa ba ya rage.
Kaga ina da Bahagon Abu Yaro. Kaga ɗaya kenan, Ali Yaro kai ɗaya kenan ko?
Bagon Ali Yaro.
Ina da Bahagon Mai Bulala biyu kenan, ina da Mai Takwasara uku kenan. Sannan ba ni sunan wannan yaron. Ba ni sunan ɗayan nan a yayana. Kaga yanzu ina da mutum huɗu a tsaye. To sai gaban amsar na arewa waye rage, kudu waye rage?
A arewa akwai yara da yawa. Kaga kin ga arewa akwai Ramadan a tsaye.
To, biyu.
Akwai Autan ɗan Bunza a tsaye. Akwai ɗan Yalan Tula a tsaye.
Au, da shi a ciki?
Akwai shi a tsaye.
To shi kenan, na yarda.
Akwai yara da yawa a tsaye kusan mutum bakwai zuwa shida.
Allah ya ba mu sa, kuma muna nan da kai kamar yau ne in Allah ya bani yawan rai sai ka dawo ka ce sanata na jinjina miki, saboda ni tutar gidana ba a tafiya da ita. Yadda na kawo takobi jihar Kano, in Allah ya yarda zan kuma kinkimi takobi na da doki na mai da shi inda na fito da yaddan Allah.
Akwai Alƙanin Bello fa.
Da yaddan Alƙanin Bello ba komai, mun ji, Allah dai ya nuna mana lokacin, na yadda.
Yanzu ba an ce Dogo Mai Takwasara tsoron Alƙanin Bello yake. To masu kallon mu, kamar yadda muka ce muku, wannan ƙarshen firar tamu kenan da Sanata Tawa, uwar Gurmaɗa a Najeriya. Idan wani lokaci ya ƙara ba mu dama, za mu ƙara kawo uwar Gurmaɗa a wannan fili namu domin ku tsora mana da.
Allah ya ba mu.